Ya wuya gidan Ali Zuma kenan kai tsaye dai ga ƙungiya nan kowa da kowa ya riga ya hallara, ga su ɗan Liti, ga waye da waye.
Kuma yana muku fatan Allah ya haɗa kawunan ku, kuma Allah ya gyara wannan sana'a. Na farko, duk da aka zo aka taru irin wannan, sai an zo an zauna da chairman ko president wanda za a gabatar da waɗannan 'yan wasa inda suke so na magana. Sannan kuma zai muku fatan alkhairi. Sannan idan kuna da ƴan matsaloli na harkar rayuwa a matsayinsa na shugaba, to za a gaya mishi, don kowa baya rabo da matsaloli. Kuma dole ne sai mun haɗa kanmu. Idan yau gare ka ne, gobe ga ɗan uwanka. Wannan bawan Allah duka cikin mu idan bai taimaki wani, wani ya taimaki wani.
Sangon.
Eh, kuma ba san da za a tsinci kai ba.
Gaskiya ne.
To shine sa haɗuwar mu irin wannan wurin mu zo mu tattauna yana da amfani, zumunci ne. Sannan ba
Ai kullun kenan. Ai kullun batu.
Sannan za mu samu ci gaba. Amma idan muna zaune kala za mu samu ci gaba ba. Kuma gani dole ne a cikin mu sai Allah ya haɗa mu, wanda yana fitar da wannan suna da na sana'a. Amma akwai lokacin da kuma za mu ci gaba waɗannan abubuwa. Mene za mu tunkara? Mene ci gaban mu? Ba baya ake tunani ba, ko ba mu'amala ake tunani ba, tunanin ake cewa menene ya ci gaba. Na farko kaga siyasa tana zuwa da abubuwa da ba da ba da kowa yana tsayawa. To kada mu dinga bari ana fitar da sirri. Idan muna fitar da sirri, ba za mu ɓata ne mu bar wa baya. Mu kuma abin da muke so muke yi daga wannan mun dora, idan lokacin mai wuce na baya da za su zo a ce sun gyara, da 'ya'yanmu da jikokinmu su tabbatar da cewa waɗannan abin da muke yi sana'a ce, ko muna so mu inganta ta. Kun san dai da wahala da aka sha a da kai sani ka sani, amma yanzu na yanzu dan malama arziki, Na yanzu dan malama arziki, kuma duniya tana kallon mu, kuma duniya tana sa mana ido.
Daɗi suka sha ruwa.
Waɗansu abubuwa na indiscipline, ko wasu abubuwa na rashin da'a, ko wasu abubuwa na ɓata dambe, ko 'yan sace-sace, ko ɗan wani ƙaddara ta faɗa mutum, to ya kamata a ce a matsayin mu na ƙungiya mun taimaki mutum. Eh, amma idan ya taho da wani layi ba tare da wani abu ba, ya taho da abun gaskiya, ba za mu tsaya mu taimake shi. Kuma idan wannan abun da yake ya faru yanzu, magana Ali Zuma, idan muka zuba ido mu taimake shi ba, magana ta gaskiya muna ganin cewa gwarin mu masa iya daidai gwargwado. Idan Allah bai yi abincinsa ba, shikenan, mun san wannan bai Allah bai yi abincinsa ba, ko ba gane ba, ba yadda za mu, tunda ya riga ya taimaka waɗansu. Duk da dai kun san mutum ba a cewa halinsa, dole aje halin ake yi. Ba za mu zani mu da wani nesa wani da ɗauka ai Ali Zuma mutum ne mai kyau, mutum ne mai abin da muka ga muka tona, to mun tona kanmu asiri gaba ki mu. Mun san da cewa za mu ba shi shawarwari, duk da cikin kuma ɗan su rashin ba da shawarwari ne, an ba shi shawara ba zai ɗauka ba. Idan ya zo kuma wani abu zai yi kwaɓa ne. To amma yadda muka zo ɗin daga baki ɗaya muka tattaru, ga mu ga ɗansu, ga kowa na nan. Eh, dole muna nan wurin, kuma duk wani nan wurin mun rinjayi mutane da yawa da suke baya. To wallahi tallahi sai mun yi abubuwa daban, sai mun tsaya mun haɗa kanmu. Ƙasar nan ta zama inda bai kamata ba. Za ka tafiya za a kama ka, kana tafiya za a ce kai ɓarawo ne, za ka tafiya za ka faɗa cikin haɗari. To idan mun shugabanninka ba kuma kuna haɗa kai da shugabanninka, me za ka canza?
Wahala.
Wala za ka cimma. Eh, to za ka faɗa kasuwa, duk a kasuwa za ka gani da ɗan kwangila da ɗan kwangila ba a shiri. Amma an zo wurin nema ba, in an zo wurin nema ce wata incin kai ba na samun da ya taɓa ɗan kwangilan nan, shi ba samun da ya taɓa ne. Eh, da ka tabbatar da cewa yanzu uwanmu ɗaya, ubanmu ɗaya. Eh, duk inda muka zo aka yi magana, in dai mun haɗu mutum ya yi participate, mu kuma shugabanni za mu tsaya mu duba mu gani cewa wannan mutumin da yake nesa me ya same, za mu taimake shi. Ku dole ce baya tare da mu ba, tsakani da Allah inda muka ɗauko wannan abun, kowa ya ce baya tare da mu, duk wani ƙungiyar dambe da yake a Najeriya mu sani, wallahi wallahi idan ba zai zo haɗa kai da mutane ba, ya ce zai ware gaba ɗaya, to dukkan gaba ɗaya su fashe gaba ɗaya. Duk ɗan damben da ya je gidansa ya je buga damben da buga abin da wallahi ba zai zo ba, zai tsaya gidansa.
Haɗin kai muke nema. Aka bari mana su. A'a, ka bari su mana. Haɗin kai muke nema. Mu taimaki kanmu, mu taimaki junanmu. Kasuwa ba hana ka je kai kasuwa ka ko ina kake so ba. To amma idan aka zo wurin haɗin kai, ku tuna fa a Najeriya idan ban da ƙwallon ba mai tara mutane muke tarawa. Ba akwai.
Gaskiya babu.
Eh, amma kullum mu ne baya. Kullum mu ne mu ɗauki sana'a mu sana'a ba. Duka cikin kuna yanzu akwai wanda ma bai da ID card, national ID card. Kuma kamata a ce kowa da national ID card ɗinsa. Eh, yana idan wani abu ya faru za a ɗauko national ID card na nuna ce a wane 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 ne ya ci wane ya taɓa san. Muna da lauyoyi, mu riƙe lauyoyi na kirki wanda idan an mutum ya faɗa cikin wani haɗari wanda ba daidai mun san sana'ar nan kai za mu tsaya mu taimake shi. Amma kuna kallo bala'i yana ta fadawa ga mutanen mu, kuma duniya ta riga ta canza. Ko ba gane bala'i ya je ya faɗa maka shi kenan barka cikin wahala ko sunan kana dambe. Eh, sannan kuma kana shugabanni, kana tsara shugabanni. To wannan za ta kau. Kuma ku tsaya ku yi ladabi da biyayya kuma ku yi da'a.
Gaskiya ne.
Da duk inda aka je aka neme ku akan wani abu da kai. Yanzu za a yi wace yanzu mun gama wannan wasan. Idan muna da kuɗi za mu je mu zauna mu yi reception, mu ci abinci, a gaggaisa da wa'ai zumunci, kowa sai kuma club ɗinsa. Kamar club ne, ina da gidan da na saboda ga club ne. Wani na club, club ne. Eh, amma an nemi da ce an nemi an zo an haɗu wannan abu na ayi zumunci. Kila baka sani baka wani ba. Amma wani zai kawo ka, wani zai kawo wani, wani zai kawo wani. A zo a ci abinci da shugabanmu da komai, mu zo mu zauna mu yi hira, mu yi abu da mu yi zumunci, mu tashi kowa ya koma inda ya fito. Shi ne sun sport ɗin. Ba maganar wai maganar ta tara kuɗi ba, sai ka tara kuɗi, kuɗi arziki na Allah ne. Ni da zaka samu arziki ka gida ba sai ka bar dabban ko sai ka bar wani abu za ka samu arziki ka. To ni da abin da nake faɗa shi yasa ga tattala ku dan mu yi bayani bisa shugabanni. Mu ga shugabanninmu kuma mu san inda muka nufa. Ba kuma da inda za mu ci dan akwai wanda za su yi magana da yawa a nan. Zaka muna son da'a da ladabi da biyayya. Alhamdulillah.
Gaskiya ne.
Ni magana da zan yi.
Jiyo.
Ni a kan ku ne ɗan dambe gaba.
To, ku ɗan buɗa mana. Wasila ku ɗan buɗa mana.
Wayanka na nan?
Kun san abin da
A cikin lema.
Ba wanda bai je makarantar boko ba, ko bai waye ba, ko an hayan tsaye ba shi a jahilci.
Wanda ya sani.
Jahilci baka san abu ba kuma kai tsayin ka baka san shi. Yanzu tsakaninku da Allah, duk wurin da cikin ku akwai mai naira miliyan 2 cikin account. Magana ta Allah ba. Wallahi worth ɗinku yanzu, worth ɗinku da girman da a gare da ɗaukakar da kuka samu, ya kamata a ce ni Tambuwal yanzu ina iya kiran Dogon Dogo in ce ba ni rancen miliyan a ce turan kai ka autan Mamman ranta min miliyan. Amma kun san abin da an matsalar ku yau da yawan ku kaga wannan da ni gane haka, wallahi duk gurgin ka ban ji daɗi ba. Ni ce mai yanzu ka koma kamar mahaukaci. Sai da ni kira Alhassan wannan bagon 'yan sanda, ni ce jikan wancan in ma haka kanka yake a wurina. Yanzu kai ka koma Sakkwato haka kai cikin garin ku inda aka san ai ka nuna baka samu kuɗi ba. Me yasa wai ba ku samun kuɗi? Yanzu jiwa da ji shi jini jiwon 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 kuma muna da wata ƙarya bayan ku. Eh, so ni abin da nake faɗa muku, ya kamata na gano yanzu da matsalolin da na samu sai na gano dambe ba na ɗan ba na Tambuwal ba ne, ba na Tambuwal ba ne. Ku kanku masu dambe ba na ku. Dambe duniya a dashi.
Da 'yan ƙasa ne.
Wallahi Tallahi mutanen America na taho wurin aiki na 'yan sanda, wallahi saboda za su karama wasu daga cikin mun ji ba mu yi boko ba an agree, amma mu san girman sana'a mu.
Ƙasa ne ba.
In mun san girman sana'a mu ba mai rena mu.
Gaskiya ne.
Yanzu duk wanda ya shiga cikin mutane sai mu tafi da ɗan liti ko ku tafi da Goje. Mun zo da Garkuwan Kurma da wa Gusau. Tsaya ɗaya mun kai ga mota su na bani abincin da ni ci da nama da lemu, gani kowa bai sani ba. Saboda kuna da ɗaukaka ba ku san ta. Me yasa za ka zama kamar Ali Nuhu? Me yasa ba ka zama Sani Danja? Su da maka raye-raye.
Gaskiya ne.
Ku da ka dambe al'ada wadda kowa ya yarda da ita kuma a yi komi a kanka. Yanzu in ka wurin gwamnan Kebbi, in ka san ciwon kanka, wallahi ana buɗe maka gani shi kuma ya baka. I want you to understand wanga level da muke yanzu to ba na jahilci
Gaskiya ne.
ba kuma na cin amana ba ne.
Na sanin 'yancin kai.
Kowa ya san yancin kai ne, mu san matsayin ku, mu san namu.
San waye.
Mun yi constitution, kuma constitution ya taɓa kowa, babu wanda ya ƙarfi ne. Don mun ba da misali da Alasa, is a hero, is a great man, amma an samu problem kuma mun yi mai hukunci. Kuma ku da kuke kuna, ya kamata a ce kuna da union ko da ku 10 a group da ya kamata ku taru dogon do, a ɗauko uku arewa, a ɗauko uku gurmaɗa, a ɗauko huɗu kudu, a gama sina top. In akwai problem, kahin mu ku yi attacking Alasan, ku hidda Alasan, ku gwada mai bai daidai ba. Ita nan ku yi communicating to us, mu mun yi disassociation kamu da Alasan ga abin da bai hin ku shi himu kuma shi ɗan kallo. So kowa na iya kure, Allah ɗaya abai. To amma in kai kure, me ya level ɗinka na ka gyara? Yanzu kowa bai yi tunanin tahon munan tana zama reality ba. Ko gobe an kai ruwa ko ba mu yi damben gaba, duk wanda an Najeriya ya san mun gwadi muna kishin wanga ba Allah, kuma kun gwadi. So kar ku yi tunani kuna da haƙƙi ku kira mu a union kai, kuma ku tara mu wani muka son a taimaka. Yanzu ku dibo da ɗan dambe ka hauka cewa ku diba irin rashin lafiyar da ka ce musu, wai ba mu iya taimako mu, ba mu koshi ba, ku ba ku koshi ba, mutane ba su koshi ba. Kun kasa satisfying mutane, kuna ta shirme. Yanzu zuwa gaba ma duk askunan ga ɗebe su za mu sami, because akwai level ɗin da yanzu an ɗauke mu jahilai. To mu ga ba jahilai muke ba. Na rantse da Allah da Annabi, in kun san ciwon kanku, akwai da yawan ku waɗanda wata duk suna anin miliyan 1 fiye da ɗan liti da wannan ɗin. Duk wanda ya satin yanzu ku diba Adam, bari ba ku misali da Adam Zango. Ina Katsina kawai cikin shekara ta nice mai shi taho Katsina shi min kwana 2, zan tara mutane gidan dambe, shi taho. Kun san abin da waru? Kawai yaron nan sai ya kira ni, wai cikin ya san ne, sai ya ce ga manaja ne mai magana. Mun kai manaja magana, kowane wini 100,000. Ya ce ba a sa mai kuɗi sai na bashi motar 'yan sanda, shi ya huɗu hotel ɗin da zai zama. Wallahi duk haka ne yana ta sai da ni ba da 500,000 yana tawowa, kuma he make that money, kuma ya tace cikin kwana 2. So at least kuma ku zama matured man. Bacci amana mu, ku bacci amana kanku. Ba a ɗaukaka da cin amana. Allah bai rantsuwa shi kunya, Allah bai rantsuwa, rantsuwa Allah ta zama karya. Wallahi ko ka ce Allah ya isa, ko ka ce Allah bai isa ba, wallahi sai Allah ya isa wanda ka ci amana. Kuma ita Allah ya isa wurin amana, wurin a harshen Allah ta zama. So in mun cuce ku, ku yi magana. Bai kamata ku ne muna haka ba, duk kun ishe mu, we can use. To yau gashi ga mu garin nan, wallahi duk inda mun ka tai haka ana iya samun miliyan 10 in an tsaya yi wasa. To ina aka iya tara su in ba wurin kuma? So yana da kyau ku gane mu ba maƙiyan ku ba ne. Abinda muke yi muna yi ne don protecting ɗinku. Ni na so ajewa, ku tambayi, har na rubuta takarda na bari dan da ma na bari, amma da ya kira ne ya faɗa min wasu maganganu, sai na ga saboda kuma jama'a, saboda kuma ku da ana dambe Sokoto shekara 20 ba a dambe Sokoto. Kuna tunanin duk cikin akwai mai jin daɗi? To ku dibi wannan, mi abai ba, why is he today? Wannan mi abai ba, why is he today? Look at Ali Zuma today, look at this. Wasu ba su ko san shi ba cikin.
To abu sani ba sai ka buɗe ya za su yi sun ga muka bi suna kuɗin mutane sai a yi.
So ya kamata ku san ciwon kanku.
Yana da kyau ka gane abin da ya kamata shi wannan meeting ɗin, duk wani ɗan damben da ya zo nan gurin da mu ƙungiyoyi da muka zo nan gurin, idan aka tashi dambe, in aka tashi dambe yau, a zauna a yi shi a cikin natsuwa, don bai kamata ma a gane mu da sai haka mu ne ɗaya su ne ɗaya.
Wani abu
Ya kamata ya arrange guri a tsaya a yi magana wanda za a fahimci juna ba
Nan mana ne nan ko wani ku wanda duk adda complain.
Ko ba haka ba?
In
Duka dai ba ɗan damben da babu shi na, akwai na Jamus, akwai na kudu, akwai na Gurma da baki ɗaya. To kuma mu baki ɗaya ƙungiyoyi ma mun haɗu.
Muna nan ba mu koma irin wannan, yana da wuya mu sake.
Ni na ganin da mun bari gobe da ranar kuma ana tashi da dambe, sun mu mutum da za mu zauna.
Ai ka san matsalar damben gobe ba a san wanda zai kasancewa ba.
Ba sauran tashi ba.
Za
To ai ba mai wucewa
Amma kamata yanzu in an tashi
Tun da ba mu wani abu, abinci na kowa zai ci abinci.
Damban yamma shi a kowa kai ya
abin da yake gaba.
Shine
Dan damben da zo daga jiha sai ya kwaɓe
In aka tashi dambe kawai kar kowa ya je ko
To mu yi mati, ai mati kawai.
Ya ga wata.
To ai wagga magana ita ce mati.
Kai!
Arma. Shagon Ramadan kenan.
Taho da shiri kai kaya iya ta maza.
Ga babba na ɗauko da
Ayo kullum.
Dogon dogon na ɗauko shi. Dambe na dawo turmi na biyu tsakanin yar mayo da shi da
Na mai wani mai aiki mun kai ni ka ga da jira
tsakanin Sokoto da Lagos.
Ni ya yan kunama ga ni tsaye, ka sani na sani. Na mai shi ne kuma wanda ya hito daga jihar Sokoto ya gamu da yan kunama na bakin wando arewa sai mai sallah Jamus kenan, shi ko daga jihar Lagos. Ana dambe ana jina ni ba ni taho da tsoro ba da a yi duro ba a buge ka. Kai kai, bugu huɗu za ka yi mashi, kai guda kai da ba ya buge banza biyu buga shi aha. Na ga Wannan jihar Sokoto kenan.
Wallahi Sokoto ta kashe. Sokoto kenan ta bugi Lagos wallahi. Ah, kofi yana Sokoto.
Wajen kuɗi na.
Daga Sokoto na yana wannan.
Na Lagos in ka to kalama. Ya buge ba Aminu Goje ka to kalama. Hayi a wajen lahi.
Yawwa, ga dambe nan za a fafata tsakanin 'yan kunama da shi da
Mun zo mu ba ku nishaɗi. Yanzu da an ƙare wannan damben, ina so kai makaɗi duk ɗan dambe za su koma can.
irin maiwa. Yar kunama aljanin maiwa.
To, ɗan kallo, ɗan dambe ku sauka ƙasa. Na gaga na maiwa da shi da
Na maiwa aljanin yar kunama. Na maiwa yar kunama.
Kunama ta ɗauko maciji wallahi.
Gurmaɗar arewa.
Wannan training ne na jihar Sokoto da jihar Lagos. Ina Aminu Goje, ka san na faɗa ma.
Dogon dogo kenan daga Lagos, gashi nan babba ya ɗauko kiɗan shi kai tsaye yanzu haka.
Sabon champion, sama za na gaba na madauki fasa. Dodo na kana sabon bayi. Kai arna ka gudu champion.
Dogon dogo kenan daga Lagos, gashi nan babba ya ɗauko kiɗan shi kai tsaye yanzu haka.
To wannan dogo dogo ke ya zo daga Lagos, wanda ya ce to ku ɗan kallo tsakanin ku da Allah, waƙa ta yi daɗi. To baka ce ba an ce ba ta yi daɗi ba.
Ai dan wala kai sauri girma. Jaho da shere wani tambuwal. Yanzu waƙa nawa kenan?